Ni ne Major General Godwin Michael Mutkut, wanda ke kula da rundunar ta takwas na sojojin Najeriya kuma kwamanda mai jagorantar rundunar yaƙin haɗin gwiwa ta Arewa maso Yamma. Mun fahimci cewa ƙasarmu, musamman yankin Arewa maso Yamma da ke ƙarƙashin kulawarmu, na fama da rashin tsaro. Duk da yake sun haɗa da fashin daji, garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa, satar shanu da safarar miyagun ƙwayoyi wanda rundunar sojanmu ta Hadarin Daji ke yaki da ita. A matsayinmu na rundunar sojan Najeriya ta Operation Hadarin Daji, dole ne mu zama masu haɗin kai ko da yaushe wurin gudanar da aikinmu na kare al'umma. Ladabinmu, hazakarmu, ba za mu yarda a canza mana su ba. Ina taya dukkan sojojinmu waɗanda ke kan gaba wajen wurin wannan fafatuka da irin namijin ƙoƙarin da suke yi a lokacin gudanar da aikinsu. Za mu ci gaba daka don kare jama'ar kasan mu masu bin doka da ka'ida ba tare da mun yi la'akari da irin sadaukarwar da ke tare da wannan aiki ba. Ina kira gare mu da mu kara hazaka har sai zaman lafiya ya dawo a kowane ɓangare na kasa baki ɗaya. Ina kara kira ga jama'a da su ci gaba da taimaka wa sojojinmu, musamman da bayanan masu muhimmanci da za su taimaka wajen gudanar da wannan ayyukan masu matuƙar wahala. A matsayina na kwamanda mai jagorantar Operation Hadarin Daji, za mu ci gaba da kare mutuncinku tare da haɗin kanku baki ɗaya. Ku ci gaba da kulawa da harkokin tsaro tare da kai rahoton duk wani abu da ba ku yarda da shi ba ga hukumomin tsaro. Najeriya ita ce kaɗai ƙasarmu, don haka samar mata da tsaro nauyi ne da ya hau kan kowa. Na gode, Allah ya taimake mu ya kara ba mu nasara.